Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Ni ne naku Mus'ab Hassan, ɗalibi mai karanta ilimin likitanci. Bidiyon mu na yau takaitacce ne kuma mai matuƙar amfani, saboda haka ku daure ku kalle shi har ƙarshe. Za mu yi bayani ne akan matsalar yoyon fitsari. Wannan matsala ce wadda take addabar miliyoyin mata, mata sama da miliyan 1 a ƙasar Najeriya suna fama da wannan matsala ta yoyon fitsari. Abin da kuma yake kawo wannan matsala yawanci shine haihuwa, musamman matan da suke da ƙananun shekaru, 'yan shekara 13, 14, 15, wanda suka haihu a waɗannan shekarun suna yawan samun wannan matsala ta yoyon fitsari. Kuma barin wannan matsala ba a magance ta ba zai iya haifar da abubuwa da dama, zai iya haifar da matsaloli irin su shigar ƙwayoyin cuta waɗanda za su zo su haddasa matsala ga mafitsara ko ga ƙoda, ko kuma samun matsala ta rashin haihuwa gaba ɗaya. Saboda haka magance wannan matsala ya zama wajibi.
An yi min aure ina da shekara 13, na haihu ina da shekara 14, wanda hakan ya sa na kamu da lalurar yoyon fitsari. Sai dai akwai mata irina masu fama da irin wannan lalurar wanda rashin kuɗi ba zai bari a yi musu wannan aikin ba.
Labari mai daɗi shine ƙungiyar UNFPA tare da haɗin gwiwar ma'aikatar lafiya ta jihar Bauchi sun shirya gudanar da aiki kyauta ga masu wannan matsala ta yoyon fitsari. Ga duk macen da take da matsala ta yoyon fitsari za ta iya zuwa, za a yi wannan aiki ne a babban asibiti General Hospital wanda yake Gamawa Local Government a Bauchi State. Duk mai wannan matsala a kowane gari ne a sashe na Najeriya za ta iya zuwa domin a yi mata wannan aiki, kuma za a yi wannan aiki ne kyauta. Sannan duk macen da ta zo za a ba ta kuɗin mota wanda za ta koma gida. Za a gudanar da wannan aiki ne a ranar 7 har zuwa 11 ga wannan watan na September da muke ciki. Duk wanda suke da sha'awar zuwa a musu wannan aiki ya kamata su yi ƙoƙarin zuwa kafin ranar 7 ga wata domin a musu rijista. Domin ƙarin bayani kuma za ku iya tuntuɓar wannan lambar domin samun duk bayanin da kuke so akan wannan aiki da za a gudanar akan yoyon fitsari. Kada ku manta danna mana alamar like da kuma subscribe na wannan channel tamu domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Sannan kuma muna roƙonku da ku sharing ɗin wannan bidiyo saboda miliyoyin mata da suke fama da wannan matsalar su samu wannan dama a musu wannan aiki kyauta. Mun gode.